To, za mu fara insha Allah. Yawwa.
Ah, mo dáràn.
Yawwa, to idan ana ji na, a yi tick, za mu fara. Yawwa, to masha Allah. Ana ganin mouse dina? Mouse dina ana gani? To masha Allah. So za mu fara insha Allah. A ran nan mun yi inverted bullish hammer, sannan mun yi psychology behind inverted bullish hammer, yadda take forming. Yawwa, yadda take forming, tana cikin nine important candlesticks. So waɗanda suke a price action as a beginner, waɗanda da su za ka yi relying ka samu opportunity kai trading ɗinka insha Allah. Ka samu opportunity kai trading cikin kwanciyar hankali. So ka samu kai trading ɗinka insha Allah. Yawwa, so su a kansu muke. So yanzu za mu wannan, bari mu ɗan ɗauki mu samu ɗan misalai na inverted bullish hammer, saboda ran nan muna cikin yi time, kusan time ya tafi. So bari mu ɗan samu misalanta, sai mu ci gaba da wani candle ɗin. So tunda mun yi magana akan bullish, in muka ce bullish, green muke nufi, bullish green. Yawwa, so kaga kamar wannan za ka kira ta inverted bullish hammer. Kun gani, in the middle of the trend continuation ce. Yawwa, kafin mu zo trading, za ku fahimta wanda muke trading da su sun sani entry point. In ka ga wannan, za ka shiga a nan. Wani naga ba a ji ne, na ga wani yana rubutu. Ba a ganin mouse, ba za ka ga mouse ba in ina rubutu. Rubutu nake yi, ba za ka ga mouse ba in ina rubutu, sai in ba na rubutu za ka ga mouse. Rubutun kawai za ka ringe kalla. Yawwa, wannan gravestone, wannan candle ɗin da shi za ka tafi. So wannan inverted bullish hammer ce. Ga wata inverted bullish hammer, wannan inverted bullish hammer. Muna duba misalai na inverted bullish hammer. Kun ga wata inverted bullish hammer a mai a saman trend. Kun ga market ya yi reverse, kun gani? Ga wata inverted bullish hammer. Ba a ji ne? So ni ban gane ba me. Ba na zane yanzu ai, in ina yi za ka gani. Da mouse nake, ba kwa ganin mouse din ne? In ana ganin mouse din, a sa tick. Wani zubin ka duba mouse, wani zubin kuma in yi zane. Wani ya yi tick, wani kuma ya sa cancel. Ban san me ba. Ga mouse ɗina dai ina yawo da shi. Ba a ganin mouse ɗin ne? Ana ganin mouse. Mouse za ka ringi kalla kawai. Ya yi. To mouse za ka kalla ko ka kalli rubutu. An ina rubutu za ka ga rubutu, ba za ka ga mouse ba. In ba na rubutu za ka ga mouse, ba za ka ga rubutu ba. Shine kawai. In ba na rubutu za ka ga mouse, ba ka ga rubutu ba. In ina rubutu za ka ga rubutu, ba za ka ga mouse ba. Kawai abin da za ka yi considering da shi kenan ko da yaushe.
Duk sanda nake rubutu, mouse zai ɓace, rubutu kawai za ka gani. Duk sanda bana rubutu, za ka ga mouse. Shine. Yawwa, ga ta inverted bullish hammer a saman trend. Kun ga market ya yi reverse. Yawwa, misalai muke yi na inverted bullish hammer, so ba sai ina ta rubutu ba ko da yaushe. So nake ga muku ita a downtrend. Kwa ka ganta inverted bullish hammer. Ka gani inverted bullish hammer a tsakiyar trend, a downtrend. So ba ruwanka ko a up trend ne ko a down trend ne, a tsakiyar trend za ta yi maka reversing market. A level, key level, a tsakiyar trend za ta yi maka continuation, a key level za ta yi maka reversing. Gata ka ganta a down trend. So ka ku ɗauka da an ce bullish wai sai a sama take aiki. A'a, duk da bullish ce, a ƙasa a down trend ma in ka ganta continuation ce a tsakiyar trend. Amma me a level, key level, a key level za ta yi maka reversing. Yawwa, kun gani inverted bullish hammer a tsakiyar trend gashi. Kun gani market ya yi ƙasa. So kaka ɗauka wai dan an ce maka inverted bullish hammer a level, a key level za ta yi maka reverse. Ka gani a middle of the trend nan key level. Za mu zo magana key level. In kun ji ina key level, duk ku yi haƙuri, sai mun gama wannan nine important candlestick din za mu fara key level, sai ku gane me ake nufi da key level. Saboda in ba ku san candle din ba ma ba za ku zama confused. Shi yasa muke fara da key level. Da mun ce key level kawai za ka gane idan muka zo kansa. Wannan inverted bullish hammer. Ka gani inverted bullish hammer ga ta. So ina ga dai dan misalan da inverted bullish hammer za ta bamu, kun ga mun dan yi misalai daidai gwargwado. So yanzu kuma za mu je me za mu yi magana akan inverted bearish hammer. Wannan bullish hammer ita ce green, inverted bearish hammer ita kuma me? Yawwa, bari ka ganta. Bari mu ɗauki red mu ƙara mai yawa thickness ɗin yayi don a rinƙi gani sosai. So saboda masu complain shi yasa na yi ta gwara-gwara. Kun ganta inverted bearish hammer, amma kamar ya cika kauri fa. Bari mu sake saboda za mu yi bayanai a jikinta. Bari mu ɗan ƙara tsayin wannan, sai kuma mu ɗayar a nan. Yawwa, so kamar yadda na muku bayani, wata tana da ɗan wick, wata ba ta da wick. So me ake nufi da inverted bearish hammer? Ita ma aikinsa ɗaya da me inverted bullish hammer. Yawwa, so me take nufi idan ka ga inverted bullish hammer? Me take nufi? Me take nufi? Farko dai mun yi magana akan closing price da opening price. Na farko ta buɗe a nan, ta buɗe a ina? A sama take buɗe ko? Ta buɗe a nan. Da ta opening a nan, Me ake rubuta kuma? Na ga wani yana rubutu. Ta buɗe a nan, sai buyers suka shiga. Da buyers suka shiga, ya zo nan, suka zo nan. Da buyers suka zo nan, sai sellers suka fi su ƙarfi, suka danno candle ɗin. Ya to, ya to, ya to, ya to, har ya wuce opening price, ya je can ƙasa, sai ya closing a nan. Sai closing a nan. So shine kawai psychology ɗinta. Ta buɗe a sama, buyers suka shiga, sai seller suka ce no, suka danno candle ɗin ƙasa har ya wuce wajen opening price, ya yi ƙasa. So ƙasan da ya yi, sai ya sa me? Sai ta koma red, sai ta koma red. A yau dai ina ga network zai ba mu matsala kuwa. Akwai problem yau. Yau network ne wallahi, shi ya ɗan fitar da ni. A network ne. Ina fata kowa yana ji. Yawwa. Network ne ya fitar da ni. Yawwa, bari mu sake zanawa. Candle ya buɗe a nan. Sai me? Sai buyers suka shiga. Suka zo nan. Sai ya kama yin green, yana yin green. Immediately sai seller suka danno shi ƙasa. Sai ya closing a nan. Sai mana mai inverted bullish, bearish hammer. Bearish hammer. Yawwa. So me psychology? Nan muna da high. Muna da high. Nan muna da me? Wick stroke tail stroke shadow. Duk wanda ka kira shi. Upper. Upper ko? Upper. Upper wick, upper tail, upper shadow. Nan fa muna da me? Opening price, open. Muna da open nan. Nan muna da open. Nan muna da me? Real body. R stroke body. Nan muna da real body. Nan muna da me nan? Muna da closing price, close. Closing price ɗinsa shine low ɗinsa. Saboda me? Ba shi da tail. Shi kuma mai ɗan ƙaramin tail ɗin za mu kira shi ɗan wannan ɗan ƙaramin tail ɗin za mu kira shi lower shadow, lower wick, lower tail. Mai ɗan ƙaramin abinda za mu kira shi kenan. Sannan kuma me a can ƙasansa shine low, shine low. Yawwa, to ita ma nan tana cikin me? Nine important candlestick. So idan ka ganta, me yake nufi? An ka ganta, ka ga nan buyers suna nan, nan buyers area ne.
Daga nan buyers ke, buyers suna nan gurin, oh, sorry, sellers suna nan, sunda su suka turo ta. Sellers suna nan, buyers suna nan daga ƙasa, buyers suna nan daga ƙasa. Amma me? Buyers ɗin ba su samu sun shiga ba kwata-kwata. Buyers ba su samu sun shiga kwata-kwata. Saboda me? So idan a buyers area yi closing wannan candle ɗin, idan a buyers area yi closing, buyers za su shiga, buyers za su shiga. Amma idan ba a buyers area yi closing ba, saboda me? Idan nan key level ne, buyers area kenan, nan sama sellers area. So idan ya closing a buyers area, exactly a buyers area, so za ka yi expecting market ya sama. Amma idan buyers suna nan wajen fa, can ƙasa, nan ne buyers area, market zai ƙarasa gurin buyers area, market zai ƙarasa gurin buyers area, sannan kai expecting ya reverse. So saboda haka idan ka ga wannan inverted bullish hammer a tsakiyar trend, a tsakiyar trend, a down trend, an ka ganta a tsakiyar down trend, so za ka yi expecting me? Market ya ƙarasa inda mai seller buyers area yake. Market yana tafiya haka, down trend kenan, down trend, sai ka ga me? Sai ka ga hammer a nan. Me yake nufi? Kuma nan ne buyers area. Idan muka zo magana buyers area, duk muna yin magana duk za ku gane key level kenan. So za ka expecting market ya ƙarasa buyers area. Amma kana wannan down trend ɗin fa, sai market ya zo daidai buyers area ya yi closing, me kake expecting? Market zai yi reverse. Haka idan market yana uptrend, yana tafiya green, green, green haka, shine uptrend, sai ka ga wannan hammer ɗin, sai ka ganta a me? A ce nan sellers area ne, sellers area suna nan gurin. So za ka expecting market ya ƙarasa gurin sellers area. Amma idan daidai nan gurin sellers area ne fa, za ka expecting market ya reverse. So da wannan wick ɗin kuma zai taɓa sellers area fa, shi bai closing a daidai sellers area ba, amma wick ɗin ya ɗan taɓa sellers area sai yayo ƙasa. So sai kai avoiding trading a wannan situation ɗin. Saboda me? Buyers kana da 50-50 chance a wannan situation ɗin. Buyers za su iya ƙarasawa, sellers za su iya shiga. Duk sanda ka ga ka zana level ɗinka, key level ɗinka, sai ka ga wannan wick ɗin na inverted bullish hammer ya taɓa wick ɗin, ya taɓa sellers ɗin. So kada ka sake kai trading ana a wannan situation ɗin. Saboda me? Kana da 50-50 chance. Sanadiyar taɓa wannan wick ɗin, buyers, sellers za su iya shiga. Sanadiyar kuma taɓa wannan wick ɗin, duk da bai ƙarasa gurin buyers ba, amma ya ɗan taɓa wick ɗin ya yi rejecting, buyers za su iya shiga. Amma advanced technique kake yi, idan advanced price action kake yi, mun dan fara shi da student, su sun san me za ka yi anan. Za ka iya ƙoƙarin samun entry point a nan sama, yawwa. Amma dai for now ka gane cewa duk sanda ka ga inverted bearish hammer ɗinka ko inverted bullish hammer ɗinka sun taɓa buyers area, ai sellers area, so kada ka yi trading. Saboda me? Za ka yi expecting me? Buyers ko sellers. Kana da 50% chance. Mu kuma a price action muna son mu samu ko da yaushe 70% to 80 to 80 to 80 ko 90, kai sometimes ma 100% muke so. Ba ma son 60 ma, 60% ma ba ma so. Mun fi son 70, 80, 90 to 100% sannan mu trading. Yawwa, ba da kai muke trading ba, ko da yaushe muna trading da dalili ne. Shi price action da dalili.
Yawwa, dalilin kai at least 70% ko 80% ko 90, sometimes ma za ga 100% za ka iya rantsewa cewar market ga abin da zai faru. Haka muke so a trading ɗinmu. Yawwa, ba ma san flimsy flimsy dalili da zai sa mu shiga trading. So shi yasa duk lokacin da muka ga an za mu trading da hammer, muka ga ta je ta coko sellers area, so ba za mu trading ba. Haka a uptrend, muka ta taɓa sellers area, ta yo ƙasa, wannan wick ɗin ya taɓa sellers area, ya yo ƙasa, to ba za mu trading ba, za mu jira, saboda mun ga alamun 50-50 chance ne, buyers za su iya ƙarasa gurin sellers area nan, sellers kuma za su iya dannowa su shiga. So amma an ta closing exactly a gurin sellers area, to mun san cewar sellers ne za su shiga. Haka idan bata taɓo sellers area ba, bata taɓo sellers area ba kafin ta je gurin, wannan wick ɗin bai riga ya yi choking ɗin sellers area ba, so mun san buyers ne, da mu tafi da buyers ɗinmu. Shine me inverted bullish hammer. So yanzu bari mu shiga ɗan cikin chart mu ɗan ganta, mu identifying ɗinta, sai mu kuma shiga wani candle ɗin. Yawwa. So bari mu ɗan yi identifying inverted bearish hammer. Kun gana inverted bearish hammer? Kun ganta? Inverted bearish hammer a key level. Aha, kun gani. Network yana ɗan bani matsala fa, kun gani? Ban san me dalili ba yau kuma. Yawwa, ya dawo. Kun gani inverted bearish hammer. Kun ga market ya yi ƙasa saboda me? Ba a key level ba ta je mai ga ma level na zana, ban ma goge shi ba. Kun ga wannan inverted bearish hammer? Kun gani? Saboda me? Wannan wick ɗin bai taɓo wannan key level ba, bai taɓo wannan zanen da na yi ba. In mun do zan kan zane duk za ku gane. Yawwa, so nake mu gama nine important candlestick, sai mu shiga key level, sannan kuma sai mu shiga pattern. Yawwa, shine za ku gane, amma na fara muku da key level ba za ku gane ba. Yawwa, kun gani? Sai market ya ƙarasa key level. Aha. Kun gani? Inverted bearish hammer, ba level, market sai ya tafi ƙasa. Kun gani? Inverted bearish hammer. Kun gani? Kun gani inverted bearish hammer. So kun gani inverted bearish hammer. Ya daga farawa ya ɗauki.
Salamu alaikum.
Wa alaikar salam, network ne.
Yau na zuwa makara wallahi.
To ba matsala, za a ci gaba da kai. Ka yi haƙuri, muna yi. Ba buɗe tambaya ba tukuna, muna misali ne. Ka gani? Yawwa, muna duba inverted bearish hammer.
Misalai muke so sosai don mu rinƙa ganewa. A ganta inverted bearish hammer, inverted bearish hammer, kun ganta? Kun gani? Wannan gashi na zana ma, shi ma ban goge ba. Kun ga market ya juya ana, kun gani? So waɗannan hammer ɗin, main important kawai ka san amfaninsu, amma akan kira su da wani suna a can sama. Sun zo za ka iya kiransu da mai shooting star dukansu, ko ja ce ko green ce. In ka ganta a can sama za ka iya ce mata shooting star. So amma ba shine important ba. Important ka san su. In ka san inverted bullish hammer, ka san inverted bearish hammer, ka san aikinsu. Sanin aikinsu shine most important. Za ka samu mutum ya san candlestick da yawa, duk candle ɗin da ka zaro zai ce ga sunan shi, duk candle ɗin da ka zaro zai ce ga sunan shi, amma bai san aikin shi ba. So kaga mu ba suna muka zo sani ba, masanya aikinsu kawai. In muka gansu za mu iya gane a ido. Za ka iya kiransu sunaye da yawa, amma just forget about all those sunaye. Sunaye ba shine mahimmanci ba, ka sanya za su kawo maka kuɗi shine most important. Suna da sunaye da yawa, akwai inda suke fitowa. Wannan ka ce mata shooting star, wannan ka ce mata takuri line, wannan ka ce mata waye. So mu ba irin waɗannan muka zo lalle mu sani ba. Wannan duk theory ne, za ka iya zuwa duka ka karanta a hankali duka san sunayen waɗannan abubuwan. Mu abin da main important ɗinmu, idan muka ga candlestick guda muka san shi da sunansa ɗaya ma, muka san aikinsa, so falillahi alhamdu, in dai zai kawo mana kuɗi, mu abin da muke so kenan. Idan muka ce theory za mu ba shi da wani mahimmanci. Theory rana ɗaya za ka je ka nemi littafi ka karanta, so ka nemi ebook, duk sai ka karanta theory. Amma ka san candle da amfanin candle, in ka san shi da sunansa ɗaya ma is okay. In dai har za ka san amfaninsa shine most important. So shi yasa za ku ga saboda muna da short time ne, in muka ce za mu rinƙi zaƙulowa sai mun ba kowane sunansa, sai mun san wane ne takuri line, sai mun san wane ne shooting star, sai mun san a ina yake zama kaza, a ina yake zama kaza. A'a, za mu ɗau dogon lokaci muna ɓata kanmu lokaci. Amma yanzu mun san inverted bullish hammer, mun san inverted bearish hammer. In ta fito a samu a trend, in the middle of the trend continuation ce, in the key level reversal ce. So alhamdulillah za mu iya identifying ɗinsu, za mu iya gane su, su ba mu riba. So shi yasa za ku ga za mu rinƙi faɗa sunaye ɗaiɗai. Kowane candle kawai muka ɗauki suna ɗaya muka gaya masa shi kenan, za mu faɗi amfaninsa. Yawwa, don mu yi mu san, saboda kuma beginners, at least muna so in kun gama wannan course ɗin kuma ku fara samun kuɗi a kasuwar. Yawwa, a hankali kana expanding knowledge naka kuma kana samun kuɗi, shine kasuwa za ta yi motivating ɗinka. Amma the more za a yi ta loda maka abubuwa kawai, daga ƙarshe a gama ba a yi main important abubuwa ba, sai ga baka ƙaru da kasuwar ba. So muna so insha Allah da an gama wannan course ɗin mutane za su fara trading, su fara samun kuɗi. Abin da muke so kenan. So shi yasa kowane candle suna ɗaya kawai za mu ɗauka mu amfani da shi, mu rabu da shi kawai. Yawwa, ka gani, ga shi nan inverted bearish hammer, kun gani? So kamar nan kaga shooting star. So amma no need, kawai mun santa inverted bearish hammer a key level reversal, shikenan kawai. Yawwa, in kana so ka san category na sunansu yana da yawa, sai ka nemi theory book, ebook, duk in ka karanta rana ɗaya, in kana da ƙoƙarin karatu duk za ka san su waɗannan. Yawwa, other names. So shi yasa za ku ga suna ɗaya ɗaya za mu rinƙi amfani da shi. Ka gani, inverted bearish hammer, kun ganta, inverted bearish hammer. Wannan kun ga bullish hammer, ita ma shooting star za ka kira ta a can sama ɗin nan. Yawwa, amma inverted bullish hammer. So ina fata an fahimta. So za mu shiga wani candle ɗin a cikin me nine important candlestick. Sannan za mu bullish hammer.
Bullish hammer. Ya bullish hammer take? Ita kuma bullish hammer ba inverted ba. Kun san an ce inverted, abinda ka juya shi sama ya kalla sama. So ita wannan hammer ce kanta. A gani? Kaga bullish hammer nan. Wannan ma me bullish hammer. Sorry. Bullish hammer. Yawwa. Tana da me? Low. Low. Tana da wick, tail, shadow, lower kenan. Tana da me? Ita kuma ta buɗe a nan ƙasa, ta yi closing a nan. Opening, closing, ga real body nata. Ga high ɗinta, closing price ɗinta shine high nata. Shine high nata. Ita kuma wannan tana da high a nan sama, high. Tana da tail ɗan ƙarami, ɗan mitsitsi za ka gan shi. In dai ya yi ƙato ba hammer ba ce. Yawwa, kar ka ɗauki wannan tail ɗin ka gan shi ƙato ka ce hammer ce, ba hammer ba ce. Muna ce masa pin bar in ka ga irin mai ƙaton tail. Yawwa, pin bar ne, ba hammer ba ce. So kada ka yi consider ɗinta as hammer. Yawwa, kun gani? Nan shadow, tail ɗinta, wick, sai shadow, sai nan closing price, nan opening price, nan real body, nan low. Wani yana rubutu ba a gani ne? Wani yana rubutu. In ana ji ana gani, I mean tick. In ana ji ana gani, to me na rubutu? Wa yake rubutu? Me yake cewa? Mai rubutu ban san me yake nufi ba. Na ga yayi arrow, ban gane me yake nufi ba gaskiya. Ban gane me ake nufi ba. Ko mouse ne ba a gani? Mouse dama na gaya muku in ina rubutu ba ka gan shi ba. Ga low. In mistake ne, in na kunna a gaya mun sai in gyara. Ga low, ga lower shadow, tail, shadow, sai mai tail, sai wick nata. So haka take. So ita kuma in za ka yi trading, me take nufi ita ma? Me amfaninta? Yawwa. Me ake nufi da ita? Psychology ɗinta shine ta buɗe mai a nan. Da ta buɗe a nan, sai sellers suka shiga. Da sellers suka shiga, buyers suna nan gurin. Sai suka tura candle ɗin ya wuce opening price, sai zo nan ya closing. Ya zo nan ya closing. Kun gani? So me za ka gane? Ai da alamun sellers a ciki, kamar wancan ne, da alamun sellers daga nan gurin. Saboda me? Da ya buɗe a nan ɗin, sellers sun shiga, da alamun sellers a nan. So idan ta closing kusa da sellers area, a daidai nan a ce sellers area ne, a jikin sellers area kai, za ta yi reverse. Amma ta closing sama da sellers area fa, Uptrend, market zai ƙarasa gurin sellers area. Shine kawai abinda ake so a ringi fahimta. Duk sanda ta closing a daidai sellers area, za ka expecting market ya reverse. Amma ta closing far away from sellers area, za ka expecting mai market ya ƙarasa gurin sellers area a middle of the trend kenan. Amma nan fa, at the end of the trend, a key level, za ka expecting market ya reverse. Haka a down trend, haka a down trend, idan ta closing a nan buyers area, idan ta touching buyers area nan ta rejecting, so kada kai trading, kana da 50-50 chance. Saboda me? Sellers za su iya, buyers za su iya shiga, sellers za su iya ƙarasowa gurin nan din. So in ta closing a nan fa, a nan buyers area ne, ka san buyers ne za su shiga. Amma in ta closing far away from buyers area fa, ka san sellers ne za su ƙaraso gurin buyers. Shine kawai psychology ɗinta, kawai abin da za ka fahimta kenan da ita. In ka ganta, da ka ganta a middle of the trend, nan tsakiyar trend ne ka ganta, to za ka expecting market ya ƙarasa nan key level ɗin nan. In ko yi closing a key level, za ka expecting market ya reverse, shikenan. Amma in ya taɓa key level fa, sai ka kyala trading. Saboda me? Kana da 50-50 chance, za ta iya ƙarasowa, za ta iya reverse. Su ko yaushe abin da za ka rinƙi la'akari da shi kenan. Duk sanda kaga ta coki buyers area, ta yi rejecting, ta yayi hammer, so kakkai gaggawa shiga ma kasuwa, kakkai gaggawa shiga kasuwa. Kana da 50-50 chance a wannan situation din. Buyers din za su iya dannowa kawai kaga market ya juya, sellers kuma za su iya danna su karasa gurin buyers. Amma fa in kana da certainty ba su taba buyers area ba, a middle of the trend kenan, buyers za su karasa. Yawwa, buyers za su karasa. So haka a sama, in ta closing nan fa, let's say nan sellers area ne nan, ka san me? Ka san me? Sellers za su shiga. In ku a ce sellers din suna nan fa, ka san za ta ƙarasa gurin sellers, sannan me? Kai expecting reversal. Amma ko da yaushe na gaya muku, mu wanda muke trading, idan mun ga wannan next candle kawai za mu trading. Ba zan ce da na ga hammer a nan sai wani candle din ya yi forming, ya je sellers area, sannan yin ce zan tafi da sellers ba. A'a, a wannan candle din after hammer shi za mu trading, shi za mu trading, ba wai next candle after hammer ba. After hammer sannan next candle ba shi za ka yi trading ba. Kawai daga hammer so sai ka yi trading ɗinka. Yawwa, daga hammer sai ka yi trading ɗinka. So bari mu duba ta ita ma a cikin trend, mu yi identifying nata, sannan kuma daɗe muku bayanin me muke nufi. Yawwa, hammer, hammer, ka gani? Hammer, ga hammer na ta closing exactly a key level, exactly a key level. Ka gani? Ka gani? Exactly a key level a nan. Ka gani? Me za ka yi expecting? Buyers entry, buyers su shiga. Ka gani? Saboda me? Ta closing a gurin me? Ok, ba a gani ne ko ba a ji? Kamar ya ce ba a gani. Wanda ba a gani ya min tick. In ba a gani a tick. In kuma ba a gani, ba a gani, in ana gani a tick. Ina zuwa. So wa yake cewa baya gani? Akwai wanda yake cewa baya gani. So ana gani. Wani kuma ya ce mouse, ana ganin mouse. So ana gani. Waye kuma ya ce? Wani ya ce ba a gani. So in baka gani, daga matsalar naka ne, sai ka duba. Gashi mutane da yawa sun ce ana gani. Me in ana gani ai tick. Ana gani. Ka duba daga matsalar ka ne wanda ba gani.
Ga mouse ɗina, ana ganin shi mana. Ehen, ana gani. So ka yi ka wannan kawai ni tick na ce a yi, wani ya ta rubutu. Yawwa, so shikenan, ana gani. Bari mu ci gaba. Time ɗinmu. Ka duba matsalan wannan ɗinka. So kun ga kamar wannan zaka tana zama hanging man. Duk irin wannan sunayen, so mu ba sai mun tsaya mun ta karkaro su ba. Mu muna so mu mai kawai mu yi trading ne. Kun ga hammer, kun gani hammer, bullish hammer a me a middle of the trend. Kun gani bullish hammer a me a key level, a key level. Kun gani market ya yi reverse. Kun gani market ya yi reverse. Duk da wannan red ne, me yake nufi? Entry point. Entry point za mu zo kan shi, wanda ba su sani ba, amma na ce entry point, wanda muka yi karatu da su sun sani. Yawwa. Bari mu sake samu hammer. Kun gani hammer, kun gani bullish hammer at key level. Wannan muna ce mata round number. Gashi nan wannan line ba mu muka zana ba, amma kun ga exactly market ya yi closing da hammer. Kun gani market ya juya, bullish hammer. Bullish hammer muke nema. Kun gani bullish hammer at round number, wannan round number gashi nan key level ce ita ma. Kun ga market ya juya. Kun gani bullish hammer, bullish hammer after engulfing, bullish hammer. Kun gani? Kun ganta bullish hammer. Kun gani bullish hammer, market ya yi reverse. Ga wata bullish hammer. Kun gani market ya yi continuation. Kun gani bullish hammer. Kun gani? So sai next, yau guda huɗu zami, sai bearish hammer. Kun ga mun gama da hammomi gaba ɗaya. Bari mu ga time saboda tambaya. Kai, lokaci ya ɗan jafa. To za ma iya tambaya kuwa? Ina jin bari mu tsaya haka kawai a yi tambaya. Yanzu zai rufe mu, time har ya ja. Bari in kunna, gobe sai mu karasa da bearish hammer, sai mu tsallaka wasu kandalan. Yau mun yi guda uku. Important candlestick 9. Ran nan mun yi guda ɗaya, ɗaya muka yi ran nan. Yau nawa muka yi nema? Bari in kunna, ni na ma manta ko guda nawa muka yi. Uku muka yi yau. Yawwa, to mun yi guda uku ran nan, mun yi ɗaya, mun yi huɗu kenan. So kun ga gobe muna da, za mu iya gama biyar ɗin gobe, tunda na san dai an fara fahimta da sauri. Gobe za mu iya gama sauran. Wasu na sa biyu, bari in kunna kawai. Wasu na sa biyu, wasu na sa uku. Uku muka yi fa. Mun yi inverted bearish hammer. Mun yi a biyu muka yi kenan fa. Gaskiya ne, biyu muka yi. To ya naga time ɗin yau ya ja da sauri ne. So bari in kunna. Wasu na cewa uku, wasu na cewa biyu. Ni na ma manta tafa guda nawa muka yi.
Har da na ran nan uku a yau nake nufi, na yau biyu muka yi ko? So bari a kunna dai kowa yi magana. Masu tambaya sai su tambaya. Mu karkare tambaya a yi ta shaf shaf da Allah. To lokaci ya kusa. Kun san lokaci na yi fa, application din zai rufe mu. An riga an saita shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Barka da warhaka, malam.
Yawwa, aha.
Yawwa, tambaya ta a nan gurin ita ne tsakanin inverted bullish hammer da inverted bearish hammer. Idan aka gan su a tsakiyar trend, kawai duka amfanin su ɗaya ne, zai iya yiwuwa in sun kawai dai duka amfanin su ɗaya ne a ko
Amfani, yawwa, amfani su ɗaya ne. Suna juya kasuwa, suna ci gaba da kasuwa, shine kawai. Ina jin baka na muka fara ko?
A ina nan muka fara, kawai dai.
Yawwa, ba su da. Wa alaikum salam.
Eh, gaskiya malami da ke yau ban dan zo da wuri ba. To malam, ya za a gane cewar idan kamar sun fito kasuwa ƙasa za ta yi ko kuma sama za ta yi?
Za mu zo wannan, ai ba mu zo wannan ba.
Okay.
Eh, sai mun gama da waɗannan nine important candlestick shine za mu gane key level ɗin da a key level yake ko ba a key level suke ba. A key level shine zai Yanzu dai kusan su, yawwa, shine important.
Mu san su kawai. Insha Allah, dan ya zana su ma ne idan abin da aka fitar ina fitarwa.
Yawwa, to masha Allah, shine.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam, kana ta magana key level, key level.
Eh.
Ban gane key level ɗin nan ba gaskiya.
Ai baka ji ina faɗa ba, na ce zan zo muku bayanin key level. So nake kusan waɗannan kandilan.
Assalamu alaikum, malam.
Eh, za mu zo magana key level. Eh, na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Magana da nake yi, da nake so in yi a nan ita ce, kamar lokacin da kake amfani da wannan mouse ɗin kake nunawa, ba ganin ake ba zahiri, to amma sai dai abin da na fahimta shine kamar na fahimci motsin shi yanzu. To amma lokacin da kake pointing ɗin candlestick ɗin, ba za ka iya rubutu a kai mutane su fahimci shi kake magana ba?
Eh, zan
Farin ƙasa za ka rinka amfani inda motsi yake mu za ka ga yana ɗan motsi a ƙasan shi kawai in ka kalli.
Zan iya rubutu, amma rubutun zai ringi ɗaukar lokaci ne.
Saurara mu ya gama, tunda ya ce zai iya, ai da shi ne ba da amsa kamar yadda
Kuma yanzu bidiyon ba zai clear ba dama, amma na gobe da za a sa maka za ka ga ya fita sosai. Dama wannan ba zai yi clear ba, amma ka rinka ɗan la'akari da wani rubutu a ƙasa fari, za ka ga yana motsa. To inda kana bin shi za ka ga saitin inda ya sa mouse.
Kana ji?
Amma dai abin da ya fi sauƙi shine dai in dai dama zai pointing ɗin abu, ya dace kawai rubuta wannan kaza.
Malam, ba mu ganin mouse ɗin nan, taɓa mana zai fi.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Tsaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramaka Allah, tambayar da wannan bawan Allah ne.
Eh.
Magana gaskiya, wallahi ni kaina a yi haƙuri malam, tunda koyo muka zo yi, sai an yi haƙuri da mu.
Eh, na fahimta, amma yanzu bari ɗan tsaya tukuna minti ɗaya. Yanzu ka gaba kana ganin mouse ɗin yanzu?
Yanzu ai ko ɗazun ma muna ganin sa, to.
To amma ka san matsalar ne? Ka san problem ɗin ne?
A'a.
Idan na ce sai na yi rubutu kuma ba zan iya ta scrolling da sauri ba.
Kaddara kamar za ka yi magana a kansa.
An ta dubo su. Ka fahimci abin da nake nufi?
Yau na fahimta.
Daga lokacin da na ɗau biro idan
Da network ba, saboda gobe in ka ɗora bidiyon zai baka clear.
Amma malam, ba wata pointer da za a dinga amfani da ta a ringa pointing candle ɗin kai tsaye?
A ai idan za ka ji, idan na ɗauki wannan biran, gashi nan na rubutu, to kuma ba zai iya scrolling ba, ba zan iya jan, ya suna shi, chart ɗin ba zai motsa ba da zan nuna da yawa, sai na dingi mayar da biran ina ɗaukowa, ina mayar da biran ina ɗaukowa. Ka gane dalili?
Okay.
A yanzu haka ba zan iya matsa da chart ɗin ba, rubutu zai ta yi. Dole sai na saki, kuma sannan da yawa nake nuna muku.
Gaskiya ne.
An gane?
An fahimta malam.
In mutum ya fahimci ma me ake yi, a inda kana motsawa zai gane miki gane.
Yawwa, shine abin da dalili. Yanzu idan na ce kowanne in na je hammer sai na yi pointing ɗinta, na yi rubutu a kai, dole sai ina ɗaukar biro. In na ɗau biro ba zai scrolling ba, sai na aje biran. Ka gane? Dole sai na mai da shi mouse.
Matsala mun gane ai.
Yawwa.
Na ga da wani ilimi ne kuma haka mun ƙaru.
Wa alaikum salam.
Ni tambaya ta ne shi dan amma kan da da kai.
Ai tambaya, mai tambaya yi.
Malam, ni tambaya ta ne ita ce.
Eh.
To shi sai ya duba a ƙasa shi ne yake
Malam, wani yana cikin hayaniya gaskiya, ba ma
Da Allah mai hayaniya yayi haƙuri dan Allah, saboda masu tambaya, kun ga lokaci fa yana tafiya. Kuma ga akwai masu tambaya da yawa na fuskanta. Ina ji.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Yau oga, zan ɗan yi wani ɗan jan hankali game da wata magana da muka rannan akan wanda kai rannan a mun ɗan tattauna da shi a group. To da jan da koren nake ce musu duk inverted bullish hammer ne.
So ai Yawwa, saurara, saurara, saurara ka ji.
Ashe da difference.
Dama zan muku lokaci akan group din. Akan group din, ka gane, saboda kakku confusing din, akwai wanda sun dan sani, akwai wanda ba su sani ba. Kun fahimta? Yawwa.
Eh, na'am, ina jin.
Yawwa, dama na ce idan mun zo class zan muku tsokaci, ban dai yi muku magana ba ne. Amma gaskiya ina ga kuskure ne buɗe group ɗin nan. Kun gane kuskuren da zai kawo muku?
Wancan na gefe wanda muka buɗe kenan.
Wancan na gefe wanda kuka buɗe, kun gane kuskuren da zai kawo muku?
A'a.
Shi idan za ka yi price action strategy, sai ka aje kowanne strategy. Ka gane, za ka aje duk wani tunaninka na wata kasuwa, sai ka aje shi gaba ɗaya. Akwai wanda sun daɗe suna ɗan suna ƙoƙarin yin trading, so idan ka ɗauko wancan tunanin za ka zama confused.
Eh, gaskiya kamar wannan ranar da aka yi wancan course din, kaga magana ta gaskiya akwai wanda muka dan sa confuse a game da Bullish hammer.
To abin da nake gaya maka kenan. Yawwa, za ka zama confused.
Ina so ne in faɗi abin da ya faru a lokacin, saboda akwai wanda ma muka ɗan yi musu da shi haka. Yana cewa
Ina ji.
Wannan dina duka amfanin su ɗaya, ka gane? In ja ka ganta, in koriya ka ganta, amfanin su ɗaya. To amma yanzu kai na ji ka bambance musu ma suna, kowace da sunanta.
Kowace da sunanta.
Based on my karatun da ne. Eh, to kaga based on my karatun da ne, ni kawai abin da na sani a game da su din, in kaga in ja ce, in koriya ce, duk aikin su ɗaya kawai. Ni kawai sai ne mai hukunci da wannan. To kaga kuskure ne kenan.
A'a, a aiki aikin su ɗaya, a suna ne da bambanci.
Yawa, to a sunan ne ai nan je na haɗa mai suna kwaɓa su.
A'a.
Sai a sa wasu a confuse, kaga.
Shine to abin da nake so ku gane, ko da za ku zama da wannan group din existing, za ku rinki amfani da shi, ya kasance iya abin da muka tattauna shi kawai za ku tattauna. Kada a kawo
Wannan group din nasu ma ba shi da amfani.
Yawwa.
Ban ga amfanin shi ba. Na ji suna ƙoƙarin buɗewa, ni dai ban sa musu baki ba.
Yawwa.
Ba da amfani. In dai price action su zo koya.
Kada ku kawo Saboda me za ka yi confusing, za ka iya ɗauko wani tunani na daban ka kawo group ɗin, wala za ku zama confused.
Eh, kaga kuma ba shi da amfani. Ai shine na gaya maka kamar wannan kuskuren da muka
Yawwa, kowa ya zama, ka zama, kana ji, ka zama stand still, sai abin da aka yi kawai.
Eh, dama ko da muka buɗe din, abin da muka yi ƙoƙari mu yi game da kawai iya abin da in kai mana lecture yau, to gobe abin da aka yi za mu tattauna.
Yawwa, to in dai iya abin da muka yi ne za a tattauna, to ba matsala, amma in dai za a iya kawo confuse Yawwa, in dai za a iya kawo confuse, wani zai ƙoƙarin ya kawo wata idea ta daban, za ku zama confuse gaskiya.
Haka aka buɗe shi, malam.
Kun ga na baya, alhamdulillah, duk ba su yi
Ga da ka buɗe yana ganin ai ya isa duk wani kwamfata abin da
Yawwa, wanda muka yi
Ne, wasu ne suka kawo musu wannan shawara wai su buɗe group a gefe.
A'a, ba wani bane, sorry baby ne, ni ne nan, ni ne nan, ba wani ba ne, mutum ɗaya ne kawo, ka daina cewa wasu.
Wai za su san
Yawwa.
Dama
Kun ga waɗanda muka yaye, waɗanda muka yi group ɗaya muka yi da su, sannan kuma duk sun fahimta, kuma da yawa ma ga nan suna trading, alhamdulillah, kuma suna samun riba wasu da yawa.
To yanzu magana group ta wuce, kada a cinye lokaci inda akwai sauran wani mai tambaya.
Yawwa.
Za mu iya fahimtar su duka.
A ita ma wannan tana da amfani yayi wannan da muke nan.
Yawwa. Dai.
Kaga Shi yanzu ya ba mu shawara akan group ɗin, to kaga yanzu mu je kuma mu ga me
Daga shawarar da malam ya bada kan maganar group, kawai a rufe ta, shikenan, a wuce wajen.
Ai a rabu da shi, ana magana kana cewa a rabu da shi, ita ba magana duk bata shafe mu bace ba ita magana.
Yawwa.
Muna da
Shi abinda ba ku gane ba, shi wannan group din da aka bude, kuna ji? A yi shiru, a yi shiru minti 1. Kuna ji? Wannan group namu da muka bude, kun gane abinda za ku samu, matsalar da za ku samu idan ku koma wancan group din, ba za ku zama engage a cikin wannan group din ba. Shi kuma wannan group din, ba ku gane, akwai seniors naku a ciki wanda idan ba ku fahimci abu ba za su yi ta guiding ɗinku. Duk abin da baka fahimta ba, in kai posting ɗin tambayar ka a cikin group ɗin, za su yi guiding ɗinka. Amma the more ka buɗe wani group ɗin, ko da yaushe matsala wani zubin za ka zama ka fi hawa wancan group ɗin, maimakon ga group ɗin da za a yi guiding ɗinka can kuma fa duk ku iya ku iku ne, ba wani ilimi za ku ƙara juna ba.
Eh, ba matsala, to insha Allah za mu rufe.
Kun fahimci abin da nake nufi? Kun fahimta?
Mun fahimta, malam.
Sannan ni kuma a kankin kaina, ni ma yawancin information din da nake bayarwa a wannan group din zan rinke badawa. So kaga zan iya bada information, kai kuma ka zama engage na eh.
Ai na yi maka magana ba tun akan group din ba kuma.
A'a, to ai matsalar ni Saurara ka ji.
A magana ya kamata Lokacin.
A'a, ba tun lokacin ba ne. So na dama So na in bari dama, ai na ce maka da ina sana zan magana a kansa.
Ka iya magana ba.
Respecting da Allah, akwai respect fa, a dinga respect abubuwan da za a dinga faɗa shi ne.
Wallahi ba too rude, wallahi you are too rude.
Kana ji?
Waye ne baka iya magana ba.
A Ina sana dama na ce zan yi magana, amma sai mun zo class.
Ko ba haka ba, you are too rude.
Saboda me? Ni ku gane fa, ni fa I'm always busy, ba ko da yaushe zaka neme ni ka same ni ba.
Malam, ka faɗa musu gaskiya in
Ai maganar da ne maka a wajejen, ai ya kamata a ce ko da reply ne ka dan yi mun a wajejen.
Ai me
Ya gane maka magana ta kai guda biyar, amma ba wanda kai mun response.
To ai abin da ba za ka gane ba, kana ji?
Magana ai ya ce in mutum zai yi magana ya daina mai private saboda yana busy, ya je
Ehe, in kai min private, in kai min magana
Ko ba haka ba, ya ce a je group ai posting, akan zai kare, ko ba haka ba, yana da uzurin shi.
Idan kai min magana private
Sai a ce ku posting a group.
Ai shiru minti 1.
A rufe bana kawai, a rufe bana.
Minti 1, minti 1, ku za ku ji.
Mutane sun ɗauki zafi.
Yawwa.
Aka bata ya haƙuri dan Allah.
Minti 1, minti 1, kuna ji? Ni fa idan kai mun audio, in kai mun audio in dai ya wuce minti 1, gaskiya ba zan iya tsaya in saurara ba. Ka gane? In dai har ya wuce 1 minute, wallahi ban da time din da zan saurare shi. Na gani, ka san ita a wani zaman shi waye a gurin abin nan?
Yanzu na fahimta dai ka ce gobe muna da sauran candlestick guda biyar da za mu karanta ko?
Na'am.
Ka ce gobe muna da sauran guda biyar da za mu karanta ko?
Eh.
Ubangiji kai mu goben lafiya.
Yawwa, so da Allah a rinƙi kiyayewa, a daina mun private, saboda kun san fa ina da masu mentor, ina concentrate, yawwa, ina da abubuwa da yawa ne, kun gane? Ni ma kuma ina son time nawa, ni ma wanda zan trading. Kuna ji? Kullum ni ma ina yin trading na, yawwa, ni ma ina yin trading nawa, yawwa. So yawwa, saboda haka da Allah a daina bi na ta private, a daina bi na ta private ana yi mun message. Ka san shi WhatsApp ko budewa kai sai ga kamar an karanta, wallahi wani ni ba karanta nake ba. Ko wucewa ka zo yi, tunda a kwamfuta nake, da na clicking ɗinka kawai zai nuna an gani.
Wannan gaskiya, ko ni na maka messages a WhatsApp amma baka duba, ban damu ba, na san kana busy.
Yawwa, shine a riƙe haƙuri. Duk matsalar da kake da ita, duk matsalar da kake da ita, kai posting a main group, shikenan. Idan ban yi responding ba, Yawwa, in ban responding ba, seniors naku za su yi responding.
kawai a Telegram.
Duk wani guiding da kuke da shi. Yawwa, sannan akwai wanda suke da matsalar buɗe account na wannan, na ya suna shi?
ICT market ko?
Na yawwa, so duk ku yi magana a ciki, akwai seniors za su yi guiding, yawwa, duk za su yi guiding ɗinku. So maimakon ku je can wani group, ka gane, duk ku concentrating, ga matsaloli kuna da su a nan, gara ku yi posting a nan, sai a yi muku kawai, simple.
To, yayi kyau.
Idan kuka kwantar da hankalinku, ku kwan ba sauri, ba rushing, muna da time.
Wallahi za ku fahimta, za ku fahimta. Kowa ya kwantar da hankalinsa. Yawwa, ehe.
Malam, Allah ya saka da
To insha Allah gobe da safe za a sa muku, za a yi muku posting, insha Allah.
Yawwa, masha Allah.
Yawwa.
Allah ya saka.